Ce za su ba da lakanin a zo a ci gwamna duk jiniyan nan. Yanzu kaga gwamnati fa za mu taho a hanya, turmutsutsunmu na talakawa ya hana mu wucewa, amma gwamna in ya zo bai da matsala. In ka ji talaka yana in ka je ana an gayyaci mutum taro yana anya lokacin a ɗan ƙara mun, ba mai mulki ba ne. Mai mulki ba ruwansa da gosulo. Gosulo ba matsalarsa bace ba. Za mu je wani taro buɗe masallaci da makaranta, mataimakin gwamna zai je. Masu taron suke gaya min cewa malam ko a yi masa magana dan Allah ya ɗan sassauta lokaci. Na ce a mu dai wannan mu ta shafa. Mai mulki ina ruwansa? Hanyar Rijiyar Lemo da hanyar Bacirawa shi a wajensa kamar titin gidan sarki ne, fayau zai wuce abinsa. Da an zo wi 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 za a ba da hanya kawai kowa ya wuce. To waye baya son wannan? Kai za ka so wajen da ya kamata ka je shi a minti 5 kai awa 3 baka je ba? Ai kama ba za ka so ba. To dan me za ka yi tunanin cewa wai shi wani imani ne ya kai boka har zai sadaukar da kujerar gwamna ya baka shi ya zauna a ƙauye? Wannan imani ya kai imani, amma ƙarya ne, ba imani ba ne. Kai ne ka rabu da Allah sai ka zama wawa, sai Allah ya sa wawayen mutane ma ya fi ka hankali. Domin ka'idar Allah kenan. In kana tare da Allah wallahi mai hankali ne kai, kwakwalwarka za ta rinka aiki, za ka rinka hangen nesa. Amma billahi lazi ka rabu da Allah, ba wai gidan gwamnan Kano ba, ba Abuja ba, in sama ta ɗaya za a kai ka a gina maka fada, sai ka ga aikin wawaye kake yi. Saboda kwakwalwar ba za ta yi aikin da ya kamata ba, saboda ta saki layi, network ɗinta ya samu matsala. Amma matuƙar kana da alaƙa da Allah, da an gaya maka abu na rainin hankali, Allah zai gaya maka, zai fayyace maka, zai nuna maka. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Furqana. Bari in baku wani labari. Gab da azumi, ina jin bai fi kwana 2 ba zan yi tafiya, zan je tafsiri Lagos. Sai wani dan wannan ya bugo min waya, sai ce malam saboda ƙoƙarinka kaza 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 kaza, ni PA ne na wani area menene na wani abin nan IG na 'yan sanda, ya faɗi sunansa. Da haka wannan IG ɗin kaza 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 ya ce a baka Hilux guda biyu saboda tafsiri da da'awa. Sai na ce kai masha Allah, Allah ya saka masa da alheri. Sai muka kashe waya. Can sai sake bugo min waya, to malam yaranmu da za mu turo daga Abuja su kawo motar, ana ba su batir yayi sanyi, a dan ba su 60,000. To sa'ad da aka yi, ko in ce rashin sa'a, IG ɗin da ya faɗa na 'yan sanda akwai shi, sunan akwai, kuma a Legas yake, a Legas yake, kuma a lokacin ni Legas zan tafi tafsiri. To ni ma kuma ina da alaka da wasu IG IG ɗin, sai na kira PN wani, sai na ce tambayan mun a cikin ma'aikatan ku duka akwai mai suna wani? Sai ce to ina zuwa. Ya tambaye mun ogansa, ya ce ƙwarai akwai shi kuma a Legas yake. Na ce to abin da yasa na tambaya, gaya masa akwai wani yana yin 419 da sunansa, kaji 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 abin da yake yi. Sai ce to ba komai malam. Ina jin in ban manta ba ko na tura musu da lambar wayan ma. Ya sake damuna fa a turo da 60,000. Sai na ce ranta mun in kuka na ce ranta mun in kuka kawo sai in baku. Na ce ba ma 60,000 ba, in ka kawo ma 100 zan baka. Wannan abu ya faru har na tafi Legas tafsiri, ina jin sati ɗaya sati biyu. To na manta ko wani abu ya sake min, to ya ɗauka wawa ne ni. Bayan kwana 2 sai ya canja waya sai ya bugo min, sai na ɗauka muka gaisa. Malam ka gode wa Allah, lallai akwai addu'a iyaye a tare da kai. To da yawan mutane a irin nan ake zurma su da yawa, ko 'yan kasuwa. Akwai wani babban ɗan kasuwa a garin nan da muka taɓa hira da shi, ya ce malam duk wanda kaga an wa 419 ɗayan biyu ne. Na farko yana da raunin alaƙa da Allah, dabarar ɗan adam ba ta iya masa kowaye shi, Allah shi yake iya maka. Na biyu shi kansa mai son banza ne, mugu ne. In ban da hauka, mutumin da ya ba da Hilux fa na san kuɗinta miliyan 25 ce fa, har 30 tana kaiwa. Mutumin da ya bani Hilux ta miliyan 25 biyar guda biyu sai ya kasa ba da naira 60,000 ɗin da za a kawo min ita. Ni mahaukacin ina ne? To kaga inda a ce wawa ya samu ta nan yanzu nan ma sai ka tura 500,000, saboda in ka auna kaga ga kuɗin motocin ga abin da zai samu. Wannan wani irin Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula. Sai Allah ya ce min
فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Ubangiji ya ce fa'anzartukum, ina gargaɗa ku, naran wuta talazza wacce take ci balbal ko take zaɓaɓɓaka. Ai khawwaftukum ayyuhal mukallafuna, ina tsoratar da ku ya ku masu hankali, ya ku waɗanda alƙalami ya hau kanku na lada ko na alhaki. Ku shiga taitayinku, wuta tana nan a gabanku, wuta tana nan tana jiranku. Wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikinku kuma face sai ya ƙetara ta. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan alƙawari ne da Allah ya riga ya ɗauka wa kansa kuma ya zartar sai ya cika. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jasiya. Daka ko ba kwanciyar kabari, ko ba magagin mutuwa, ko ba zaman rayuwa ta barzakhu, to kuma uwa uba akwai wuta wace ko da aljanna zaka je sai ka ƙetara ta kanta. Kuma ba dole ba ne idan ka ƙetara ka tsallake. Barazana ce ba karama ba. Kamar yanzu ne kai a Najeriya a ce maka daga Kano zaka tafi Abuja ta ƙasa, duk zikirin da ka sani ba sai ka yi shi ba. Ballantana kuma a ce daga Kaduna zaka bi ta Birnin Gwari ka shiga Neja, duk zikirin da ka sani ba sai ka yi shi ba. Ballantana a ce zaka shiga ƙananan hukumomin da suke fama da tarzoma na jihar Katsina, duk zikirin da ka sani ba sai ka yi shi ba. To in dai barazanar 'yan adam a duniya tana tayan maka da hankali irin wannan, ina ga barazana ta lahira ta wutar jahannama. Duk mai hankali ya kamata ya shiga taitayinsa. Malai ce bi hasbi ihdatta aini, kalmar talazza an karanta da shafa ɗayan ta'un guda biyu, asali ta talazza ne. Wa quri'a bi thubutiha, a wata ƙira'ar an karanta fa anzartukum naran tatalazza da ta'un guda biyu. Ma'anarsa shine ta tawakkadu, tana ci balbal, ba ta mutuwa. Wutar lahira na daga cikin bambancinta da wutar duniya, wutar duniya tana mutuwa, wutar duniya tana lafawa, amma wutar lahira ba ta mutuwa, kullun ci take. Kullama khabat zidnahum sa'ira, in ta yi ƙasa ƙasa Allah ya ce sai mu ƙara rura ta. To da ka ita wutar duniya tana mutuwa, amma wutar lahira ba ta mutuwa, ba abin da ke kashe ta. Bal galibin abin da ke kashe wutar duniya, to shi kuma wutar lahira zaka ga shi ke ƙara ta. Yanzu wutar duniya in ka sa mata abu mai ruwa ruwa sai ya kashe ta, amma ita wutar lahira ruwan ake sa mata take ƙara ci. Da ka kar ka ɗauka irin wuta ce wacce ka saba, da ka yan kwana-kwana ma na iya kashe ta, ai kai kanka in ka danna wani garwashi ma zai mutu. To ba irin wannan wutar bace ba, da ka shiga taitayinka. Talazza, ta talazza bi ma'ana ta tawaqqad. Ubangiji ya ce la yaslaha, ba mai shiga ita wannan wuta illa al-ashqa, sai mafi tsiya cikin bayi. Duk mutumin da kaga ya mutu Allah ya sa shi a wuta, to ko a cikin matsiyata wannan na musamman ne. Domin damammakin da Allah ya bayar na tuba, damammakin da Allah ya bayar na neman gafara, damammakin da Allah ya bayar na ayi ayyukan alkhairi don su rinjayi na sharri suna da yawa. Amma duk da haka wani zaka ga saboda sakacinsa alherinsa sai ya karanta, sharrinsa sai ya fi alherinsa yawa. Ku ga dai rahama ta Allah, duk lokacin da kai alheri ƙwaya ɗaya lada 10 ake baka, ninka maka ake sau 10. Amma idan kai sharri ɗaya ba a ninkawa, ko rabi ba a ƙarawa. Amma duk da haka in an je lahira wani sharrinsa sai ya fi alherinsa yawa. Kaga wannan sakaci ya kai sakaci. Da haka manzo Allah ya ce wala ya halaku ala Allah illa halik, ba wanda zai taɓe a wajen Allah sai taɓaɓɓe. Amma in ba haka ba, in dai da gaske mai son rahama ne kai, in dai da gaske mai neman a jikanka ne kai, to ga damammaki nan na ayyukan alkhairi da za ka yi Allah ya jikanka. Da haka la yaslaha, ba mai shiga wuta illa al-ashqa, sai mafi tsiya da taɓewa a cikin bayi. Allah madaukin sarki ka tsare mu. Da haka daga nan aka samo kalmar shaqi. Shaqi dan wuta kenan a fassara ta addinin musulunci. Amma a fassara ta Bahaushe in ya ce wani shaqi ne, yana nufin mai abin dariya. Amma da nassi na Alqur'ani shaqi dan wuta kenan. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'idun fa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Daka la yaslaha illa al-ashqa.
Ashqan nasi kazzabat Samud bi dagwaha idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Daka la yaslaha illa al-ashqa. To menene fassarar ashqa da ƙarin bayani? Sai Allah ya ce allazi kazzaba, shine wanda ya ƙaryata, ai annabiya ko alqur'ana, ya ƙaryata annabi ko ya ƙaryata alqur'ani, ko kace ya ƙaryata duka, domin ƙaryata annabi daidai ke da ƙaryata alqur'ani, ƙaryata alqur'ani daidai ke da ƙaryata annabi. Daka wanda ya ƙaryata abin da ya kamata a ce an gasgata da shi, wa tawalla, sannan ya juya baya, anil imani, bai yi imani ba. Malai ce wa hadha hasaru mu'awwalun liqaulihi ta'ala wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wannan iyakance ma'ana ta shaqi da cewa shine allazi kazzaba wa tawalla mu'awwalun, abin fassarawa ne liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba Allah yana iya gafarta shi ga wanda ya so. Da haka asalin shaqiyanci shine shirka, asalin shaqiyanci shine kafirci. An gane ko? Da haka Ubangiji madaukakin sarki ce wa sayujannabuha al-atqa. To amma kuma al-atqa, mafi tsoron Allah cikin bayi, wa sayujannabuha, shi kan zai wuce, zai nisanta daga wuta ya kai ga aljanna ta farar ɗaya. An gane ko? Da haka a can al-ashqa mala ya ce al-muradu al-musli al-mu'abbadu, wanda zai shiga wuta ya dawwama a cikinta, shi ake nufi da ashqa. Amma akwai wanda zai shiga wuta shi kuma bai kai ashqa ba, domin shi in ya shiga ba dawwama zai a cikinta ba. Akwai mutumin da zai shiga wuta ba sanadiyar shirka ba, zai shiga wuta ne kila sakamakon saba wa iyaye, amma ga sallah, amma ga tauhidi, amma kuma baya zaman lafiya da iyayensa. To kaga wannan Allah zai kona shi in bai yafe masa ba. Sai dai in ya shiga wutan ba dawwama zai ba, za a fitar da shi watan wata rana. Akwai mutumin da zai shiga wuta faɗa ne da makota ya kai shi, ga tauhidi, ga sallah, ga azumi har da na taɗawu'i, amma kuma baya zaman lafiya da makota. An gaya wa manzo Allah ga wata mata kullun azumin nafila, kullun sallar dare, amma ba ta zaman lafiya da makota, kuma gashi ta mutu. Manzo Allah ya ce hiya finnari, hiya finnari, hiya finnari, yanzu tana wuta, yanzu tana wuta, yanzu tana wuta. To shi kenan kaga ba shirka ce kadai take kai mutum wuta ba, sai dai bambanci shine in mutum ya shiga wuta sakamakon shirka to wannan ba fita, su ne yan khalidina fiha. Amma duk wanda ya shiga wuta ba ta sanadiyar shirka ba, to shi wannan kamar dan kurkuku ne wanda zai iya kwanakin da aka ɗiban masa ya fito. Ko a kurkuku za ku ga akwai yan condemn ko life imprisonment, su waɗannan dindindin ne ba fita. Akwai kuma wanda zai shiga ya wata 2, akwai wanda zai wata 3, akwai wanda sati 2 ma zai yi, akwai wanda ajiya ma aka kai shi ran juma'a zuwa ran Litinin kotu ta zauna a dawo da shi. To masalul duniya masalul akhirah, galibin abubuwan da suke faruwa a duniya kwatankwacin su ne za su faru a lahira. Da haka Ubangiji da ya ce menene la yaslaha illa al-ashqa, to ashqa kenan ana nufin mushriki wanda zai shiga ya dawama a cikin ta. Wa sayyidannabuha al-atqa, atqa kuma ana nufin mafi tsoron Allah. To sai dai malaman tafsiri suka ce kalmar atqa a nan ba ɗaya take da kalmar ashqa ba a can. Duk da ashqa a can ala wazani af'alu sigatu tafdili ce, tana nufin mafi tsiya, domin tsiya hawa hawa ce, to mafi tsiyar shine wanda in ya shiga wuta zai dawama. To amma a aljanna da aka ce zai shiga aljanna atqa mafi tsoron Allah, to a nan malamai suka ce kalmar atqa ma'anarta shine taqiyu kawai, mai tsoron Allah, domin ai ba mafi tsoron Allah ne kadai zai shiga aljanna ba. Masu saisa saisa cikin tsoron Allah, matsakaita da na ƙasa, su ma duk za su shiga aljanna. Sai dai wasu malaman suka ce a'a, bambancin shine tunda shi ma wancan mafi tsiya zai shiga wuta ya dawwama a cikinta, to abin da ake nufi shi kuma mafi tsoron Allah zai shiga aljanna amma ta farar ɗaya, babu hisabi, babu bincike, babu wani fargaba. To wannan kan bayin Allah first class su za su shiga aljanna da wannan. Amma da yawa daga cikin waɗanda za su shiga aljanna duk da masu tsoron Allah ne dukansu, to amma wani sai bayan an bincike shi, wani sai bayan an masa tambayoyi, wani sai bayan an masa hisabi, kai wani ma sai ya ɗan yi kurkuku a wuta sannan ya fito ya komo aljanna. To waɗannan dukkaninsu taqiyu taqiyu kenan. Amma atiqa shi kan wannan zai shige ne ta farar ɗaya, bila hisabin wala iqab, babu hisabi babu wata azaba. Haka wasu malaman tafsiri suka ce. Amma waɗansu malaman suka ce a da atiqa da ashqa ɗin duk ma'anarsu ɗaya ne, duk an kawo su ba a babinsu ba, domin asalin kalmar atika tana nufin afa'ala, mafi tsiya, a mafi tsoron Allah, kamar yadda ashqa tana nufin ala wazani afa'ala, mafi tsiya, mafi rashin tsoron Allah. To amma dai malamai suka ce a'a, Ana nufin ashqa bi ma'ana shaqi, atqa kuma bi ma'ana taqi. An gane ko? Duk mai tsoron Allah zai shiga aljanna, sawa'an tsoron Allahnsa ko a matakin farko ne ko a na tsakiya ko na ƙarshe. Kamar yadda duk matsiyaci zai shiga wuta, ko da tsiyarsa ta kolin koli ce ko a matakin farko ko matsakaiciya. Shi yasa ma suka fassara da waccan aya ta cikin Suratu Hud. A nan duk da an ce ashqa, amma an ce a can sai aka ce shaqi, kaga ba a ce ashqa ba. Da aka ashqa a nan daidai ke da shaqiyu a can wajen. Ya tabbata cikin hadisi, hadisi ne kudusi wanda Imam Muslim ya fitar, hadisin Abu Zar al-Ghifari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala ashqa qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika mimma indi shay'a. Ya ku bayina, da a ce mutanenku da aljanunku, na farkonku da na ƙarshenku, zuciyarku za ta kasance ta mafi tsiyar cikinku, duk ku yi wa Allah tawaye, duk ku zama mushrikai, duk ku zama ƴan cultism masu shan jinin mutane, duk aikin fajirci ya zama duka kuna yi lamba ɗaya kowa, to haka ba zai cutar da Allah komai ba. Domin shi Allah mulkinsa ba yawan jama'a ne ya tara masa mulki ba, ba yawan mabiya ne ya bashi mulki ba, ba irin mulkin 'yan adam ba ne, ba irin zaɓen 'yan tinke ba ce, ƙato bayan ƙato, ko ba jefa ƙuri'a ba ce ta ba da mulkin Allah. Tun babu ƙuri'a Allah yake da mulki, tun ba masu ƙuri'ar yake da mulki, kuma za su zo su tafi yana mulkinsa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Amma mulkin mutane, idan wancan ya fi ka yawan ƙuri'a shi zai ci mulki, in wancan ya kai ka ku yi gware a yi inconclusive, in wancan kaza, in wancan kaza. To ba irin mulkin Allah ba kenan, wannan mulkin duniya ne. Ina fata an gane. To da haka Allah yana so ya nuna wa mutane bai da buƙatar su, su ke da buƙatar sa. A yau in ba Allah ba wanda ya isa ya rayu, amma ko da mu ko babu mu, shi Allah yana nan subhanahu wata'ala. Da haka kanu ala ashqa qalbi rajulin wahidin minkum, in duk za ku yi min tawaye ku zama fanɗararrun bayi, ba za ku cutar da ni da komai ba. Malaman sharhi sukan fassara ashqa qalbi rajulin wahid, suka ce ita ce kamar zuciyar Fir'auna. Fir'auna shine ashqa rajul. Waɗansu malaman su ce a'a, wannan a al'ummar Annabi Musa kenan, Fir'auna shine ashqa, amma a al'ummar Annabi Muhammad ashqa shine Abu Jahal. Da haka da duk mutanen duniya za su rikida su zama kowa Abu Jahal ne, to haka ba zai cutar da Allah komai ba, ba ruwansa da ku, ba ragi ba daɗi. To haka ne ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a. Ya ku bayina, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanun ku, za ku zamo a bisa ga mafi tsoron Allah zuciyan ɗayan ku, to haka ba zai ƙara mun kuma komai ba. To wane ne mafi tsoron Allah? Waɗansu malamai suka ce manzon Allah ake nufi. Da a ce duk duniya zukatanmu za su rikida su zama irin na annabi ta fuskar imani da tawakkali da Allah, to haka ba zai ƙara wa Allah komai ba subhanahu wa ta'ala. Kuma ya sha tabbata cikin hadisai da yawa, manzo Allah yakan ce inna ma ana akshakum lillahi wa atqakum lahu, ni na fi ku tsoron Allah kuma na fi ku sanin sa. Da haka wannan ya nuna atqa shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman sukan ce ashqa shine Iblis, Iblis shine ashqa, ya fi kowa shakiyanci, ya fi kowa taɓewa, domin duk wanda ya taɓe tafarkinsa ya bi. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa, ba mai shiga wuta sai ashqa. In mun fassara ashqa da Fir'auna da dukkan wani shaqi yayi, in mun fassara ashqa da Iblis yayi, domin shi ma zai shiga wuta. An gane ko? Fa kubkibu fiha hum wal ghawuna wa junudu iblisa ajma'un. Da haka wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim. To haka nan annabawa za su shiga aljanna, manzo Allah shine mafarkon wanda zai shiga aljanna. Da haka wa sayyidannabuha al-atqa, manzo Allah in ka fasara atqa a nan da shi kai daidai, domin in dai magana shiga aljanna ne shine na farko, in dai maganin nisantar wuta ne shine na farko, domin gwargwadon nisanka da wuta gwargwadon kusarka da aljanna. Da haka manzo Allah ya ce bayan an gaba tashin alkiyama zan taho aljanna, Mai tsaron gidan aljanna mala'ika Ridwanu yana daga cikin gate ba daga wajen gate ba. Sai in kwankwasa, sai ya ce waye? Sai in ce ni ne Muhammad. Sai ya ce daman kai nake jira, kai aka ce in fara buɗewa. Da haka sai a miƙo mukulli a buɗewa manzo Allah sai ya shiga, sannan daga baya kowa ma ya shiga. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa sayujannabuha al-atqa. To fassara al-atqa kamar yadda an fayyace mana al-ashqa allazi kazzaba tawalla, to al-atqa sai Allah ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake ba da dukiyarsa yana yin zakka. To nan yu'ti malahu yana ba da dukiyarsa, yatazakka kuma yana zakka, ma'ana kenan ba da dukiyar bayarwa irin ta zakka farilla. Haka waɗansu malamai suka ce fassara ce ta yu'ti malahu, domin da kyauta ake nufi daban sannan zakka daban, to sai a ce allazi yu'ti malahu wa yatazakka, a raba da wawul atafi, domin al'atafi fidul mughayara. Amma tunda aka ce yana ba da dukiyarsa yana zakka, ana nufin yana bayarwa bayarwa irin ta zakka. Haka waɗansu malamai suka ce. Da haka wannan yake nuna wajabcin zakka. Waɗansu malaman suka ce a nan ba zakka kuɗi ake nufi ba, domin ita suratul laili sura ce Makkiya, kuma mun sha faɗa a ƙa'ida ta malaman tafsiri, duk inda ka ji kalmar zakka ta zo a sura 'yan Makka to ba zakka kuɗi ake nufi ba, saboda ita zakka kuɗi ba a shar'anta ta ba sai a Madina. Da haka duk zakkar da ta zo a sura 'yan Makka zakkar zuciya ake nufi, ma'ana wanda yake ba da kuɗinsa don ya samu tsarkin zuciya. Wa hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas du'a, ko hal ataka hadithu Musa iz nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas du'a idhhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka. Kaga zakkar zuciya ake nufi, an gane ko? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kaga zakatu nafsi ake ne, zakatun nafsi ake nufi. To me zakkar zuciya? Zakkar zuciya shine cire mata hasada, cire mata ninkufarci, cire mata keta, cire mata jin haushin mutane ba gaira ba dalili. Ba abin da ke ba wa zuciya wannan sai kyauta. Kyauta tana sa kai kanka ka waraka daga cutar hasada, ka waraka daga cutar kyashi. Haka kawai ka ga wane ya samu ka kasa bacci. In kana kyauta Allah zai raba ka da wannan cutar da daudar zuciya. To sannan shi kansa wanda kake bawa din kana raba shi da wannan game da kai, domin duk mutumin da yake jin haushin ka kai masa kyauta sai kaga ya dawo yana son ka. Shi yasa manzo Allah ya ce tahadu tahabbu, ku rinka kyauta za ku so juna. Yaso da dama talakan da baya gaida Alhaji, a madadin Alhaji ya je yana tunanin a samu wasu 'yan banga su bashi kashi, ɗauki kullin ₦1000 ka bashi, ka gani gobe shi zai buɗe maka ƙofa a guje. Shi yasa ina mamakin mai kuɗi da abokan gaba, ganin dama kai kai ne baka so ba. Ai in ka ji ana kowa ya bi to mai dala kenan. Matukar kana kyauta ai dole kowa ya bi ka. Kuma haka Allah fa ya duniya, kar ka ɗauka sai mutanen nesa. Wani ɗan da ka haifa a ciki wallahi in baka unguwa ba zai bi ka ba. Wani ɗan in ka ga yana gaishe ka to yana da buƙata. Yadda za ka gane da ya gama gaisuwa zai ce to kuma baba akwai kaza. To kai ka san dama shimfiɗa ce, kuma ya ka iya. Haka wata matarka, akwai mai gidan da ya ce mu wallahi in dai matata na shigo gida ta ga aljihuna ya ɗaga to ranar kam zan ga soyayya. To shi ma da yake mai wayo ne ya iya, ya ce to duk ranar da nake so a yi min abin da nake so da na dawo farkon abin da nake sai in aje damin kuɗi a kan tebur. To yanzu fa a guje za a kawo abinci, a guje za a kawo ruwa, a guje za a yi kaza, za a yi kaza. To haka duniyar take. Ya ka iya. Ko Allah da ya halicci bayi yake da kumfa ya kono, sai da ya ce akwai aljanna wasu suka bi shi. To ya ka iya. Amma baka cewa mutane dole sai sun bi ka, sai sun ma abin da kake so. Yanzu dan nan ni na haife shi, to ai haifarsa kai ba halitta sa kai ba, haihuwa da ba halitta da ba. In dai wanda ya halicce shi ma sai da ya rarrashe shi, to ina kuma ka kai? Baka da yadda ka iya. Siyasar rayuwa tana da matuƙar amfani, in baka iya ta ba za ka sha wahala a duniya. Dole wani sai ya bi ni, dole wani sai ya yi min kaza. A'a, ba dole ba ne ba. Wani zai bi ka tsakani da Allah, wani kuma zai bi ka tsakani da naira aljihunka. Da haka Ubangiji ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake kyautar dukiyarsa kuma yake neman tsarkaka zuciya. Mala ya ce mutazakkiyan biha inda Allah, yana neman tsarkin zuciya da ita a wajen Allah. Bi ay yukhrijahu Allah ta'ala, domin Allah ya fitar da shi Daga cikin kuncin da yake ciki, la riya'an, ba yana yi ba ne dan riya, wala sum'a, ko dan aji. Fa yakunu zakiyan inda Allah, ta sanadiyar haka zai zama tsarkakakke a wajen Allah. Ubangiji ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Dukiyar da yake bayarwa ba wai yana rama wani biki ba ne da wani ya masa. Kun san kyauta daga cikinta akwai ta ramuwar biki. To Allah subhanahu wataala a nan yana nuna shaida ta gari ga mai yin kyauta dan Allah ba dan ramuwar biki ba. A lokaci guda kuma ba faca ake ramuwar biki laifi ba ne, a fahimci wannan. Akwai kyauta ta ramuwar biki, akwai kyauta wacce ba ta ramuwar biki ba. To a nan Allah yana yaban kyauta ce wacce ba ta ramuwar biki ba. Ita kyauta wacce ba ta ramuwar biki ba, wanda duk kaga yana yin ta to na musamman ne a cikin bayin Allah. Mafi yawan mutane kyautarsu ta ramuwar biki ce, kayi min umma, musamman iyayenmu mata. To ita ma wannan kyautar ta fi rowa. Ita rowa kan muninta ya kai inda ya kai, sifa ce ta munafukai, ɗabi'a ce ta munafurci. To amma ita kuma kyauta ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai, sai dai kuma ba mataki ɗaya ke gare ta ba. Akwai mutumin da mutumin kirki ne, amma fa in ba kai ma ba, ba zai ma ba. Shi haka ɗabi'arsa take, haka malejin imaninsa ya tsaya. To irin waɗannan mutanen su ma tasu daban, kyauta ce tasu, amma bata kai ta irin waɗannan ba. Irin waɗannan annabi ya hana, Allah ya hana annabi ya koyi da ɗabi'a irin tasu. Wala tamnun tastakthir, kada kai kyauta dan ai maka ƙari ko dan a biya ka. Allah ya hana annabi wannan. Haka Abdullahi dan Abbas zai fassara. Kuma Ibn Abbas ya ce ba laifi ba ne ka bayar a baka. To amma shi annabi matsayinsa ya wuce wannan. To ko a cikin mutane akwai waɗanda suna da irin wannan ɗabi'ar, ba wai sai ka ba su suke baka ba, ba sa tunanin dan sun baka wata rana zaka zo ka biya su, ba sa tunanin wannan. Su ne Allah maɗaukakin sarki ce wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah ya ce fa waqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Da haka zaka ga iyayenmu a da mafi yawancin kyautarsu kyauta ce ta tamnun tastakthir, kuma kyauta ce ba laifi, tana da kyau, domin a yanzu ma irin ta ake nema an rasa. Kamar yadda na sha ba da labari, yau da dama zaka ga gyatuma daga ƙauye ta taho da tsintsiyar laushin ta ɗauri biyu, tana neman gidan wani jikanta a binni. Nan ne gidan Malam Audu mai basu kuri, mai kaza mai kaza daga ƙauye. Eh, nan ne. To da an gaisa an yi komai, ta aje tsintsiya guda biyu. In aka yi kwana ɗaya za ta tafi, ta rinka sallama, to zan tafi, to zan tafi, to zan tafi. To kai kuma sai ka gane wannan tsintsiyar da ta kullo ta kawo ta jaka biyu, to ya kamata kai kuma ka dunkula ɗaya turmin atamfa ɗaya da 'yar 500 ta ɗinki ka bata, ka ce a gaida mutanen gida. Wannan haka yake. Wata in za ta zo sai ta taho da ɗan barkonanta, sai ka ga barkonan kwata-kwata bai fi gwangwani 2.5 ba. Wata ta taho da 'yar daddawarta curi uku, wata da 'yar furarta mulmulalliya ba nono, wata da kaza, wata da kaza. Kyauta ce ta an kawo dan a taimaka. Ita wannan kyautar amfaninta ta fi bara. Da ita iyayenmu a da suka kori bara, saboda ita bara koyaya take kaskanci ce, amma na baka ka bani, ko ba komai akwai me, akwai karamci, akwai girma, ni ma aina bayar. To wannan shine abin da iyayenmu suka yi a da. Da tafiya ta tafiya sai aka dawo kyautar matan gari su kuma ta gudunmawa. Mahaifiyata ta taba gaya min a tamfar da wata ta bata lokacin sunana. In ba iyaye ba ake da wannan har rubuta tun lokacin ba su ba sa iya rubutu wasu, amma riƙewa suke da ka aikwa lokacin da na haifuwa ne ta kawo min omo mai giwa da man shafawa mai gurguwa da atamfa mai idan bazawara, duk sun riƙe. Da haka yanzu tunda ita ba ta haihu, ni ma bari in biya. Da haka ni ma in yi kaza, ni ma in yi kaza, ni ma in yi kaza. Da zamani ya zo ma har rubuta musu ake. Wata zaka ga ita ba za ta iya rubuta ba, amma wata yarta mai rubutu ko kawarta ko kanwarta ita take rubuta mata. Da haka in an gama sai an zo an yi tilawa irin ta Fatiha, wance ta ba da kaza, wance ta ba da kaza. Allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ba dan wata ni'ima da aka yi masa yake so ya saka ba. Mala ya ce ai lam yu'ti malahu li raddi ni'matin li ahadin an'ama alaihi qabla zalika, ba yayi wannan kyautar ba ne ga wani dan rama bikin da shi ma ya taba yi masa. Ubangiji ya ce illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, Kadai sai dan neman yardar Ubangijinka maɗaukaki, ko mu ce yadda ko mu ce fuska. Idan mun ce fuska, mun fassara fassara ta kai tsaye. In mun ce yadda, mun yi fassara fassara mai ma'ana. Dukkanin fassarorin guda biyu hakan ne, domin duk wanda ya samu ganin Allah, to Allah ya yarda da shi, dan in bai yarda da kai ba, ba za ka gan shi ba. To da haka sau da dama sai Allah ya ce dan neman fuskar Allah, ma'ana dan neman samun damar ka ga Allah a gobe kiyama. To ko in ka gan shi, ya yarda da kai, dan ba zai yarda da kai ba, ba za ka gan shi ba sai ya yarda da kai. To da haka Allah subhanahu wataala ce kawai suna yi ne dan neman fuskar Allah, dan neman yardar Allah, dan neman su samu damar ganin Allah a gobe kiyama. Malai ce li talabi ridallahi, shine dan neman yardar Allah, allazi amara bil infaqi, wanda shi ya umarni da a ciyar ko ai sadaka. Ubangiji ya ce wala sawfa yarda, kuma da sannu Allah zai yadda. Ma'ana ma ya nemi musu alkawari da cewa wannan abin da suke nema na samun yaddarsa, to ya ba su. Ay yarda bima ya atahu min thawabi, Ubangiji zai yadda ko shi bawan zai yadda, a wata fasara ta malamai, da abin da Allah zai bashi na lada fil jannati, a aljanna. Malai ce ruya, an rawaito, anna Ababakrin, sayyidina Abubakar, ishtara Bilalan, ya sayi sayyidina Bilalu ibn Rabahin alhabashi almu'azzabi, wanda ake yi wa azaba, ala imanihi, dan yayi imani, wa ataqahu, sai ya yanta shi dan Allah. Faqala al-kuffaru, sai kafirai suka rinka cewa inna ma fa'ala zalika, Abubakar yayi haka ne liyadin kanat indahu, saboda ai Bilalu ya taɓa masa wani alheri, ko dai ya taɓa taya shi ɗaukan wasu kaya a ɗora akan abin hawa, ko ya taɓa wucewa ya gaishe shi, ko dai ya taɓa masa wani abu da ya ji daɗi, shi yasa shi ma ya masa haka. An gane ko? Wala ya'rifuna aryahiyya allati tatamatta'u biha nafsul mu'min, su ko ba su san hutu da sakata da ran mumini ke samu ba a lokacin ayyukan alheri, alkarima, mai karamci, allati tazri bil mali, wanda ita ran mai imani a lokacin da za ta yi aikin alheri ba girman kuɗin take kallo ba, ladan Allah take kallo. Yanzu akwai wani attajiri a garin nan, in ka je yana ba da miliyan 100 100, miliyan 50 50, 'yan kasuwa mamaki suke yi. Yanzu in ba gwamnati ba, wace ce za ta kira ka ta kulle ƙofa da kai ta ce ta baka miliyan 100? Ko ita ma a ɗa kalilan wa aka dane, sai kun yi kashe mu raba da gwamna, sai kun yi kashe mu raba da darakta, sai kun yi kashe mu raba da kaza da kaza. Amma shi a gidansa zai kira ka ku kulle ƙofa, ya kori kowa, ya ce na baka miliyan kaza, na baka kaza, na baka kaza. 'Yan mawadata kansu yana bugawa akan irin wannan. Ubangiji subhanahu wataala ya kare shi lafiya. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala sawfa yarda, da haka shi ma za mu yi masa kyautar da sai ta gamsar da shi duk abin da yake so, sai mun biya masa buƙata. Da haka mala ya ce saboda ran mumini mai karamci tana raina tsantsagwaron kuɗi idan ta tuna ladan Allah, ba ta ganin girman kuɗi komin yawan su in ta tuna ladan Allah da neman yaddarsa. Wa taj'alu thiqataha billahi, ita kullun yaddarta tafi ga Allah sama da yaddarta da kuɗi. Da haka fa yughniha Allahu bima yahasabuha, Ubangiji zai bata wadata da samun nutsuwa da kwanciyar hankali a lokacin hisabi. Fa inna amala Siddiqi, domin aikin da sayyidina Abubakar Siddiq yayi radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, abadahu anin nari, na daga cikin saladin da yasa Allah ya nisanta shi daga wuta. Kuma tun a duniya Allah ya masa albishir da aljanna, ya ce kuma duk abin da yake so yayi. Wa asabahu Allahu bima radiya anillahi min athawabi, kuma Allah ya bashi ladan da ya ƙara gamsuwa, ya gamsar da shi dangane da sha'anin Allah. Wa hakaza kullu mu'minin, haka nan kowane mumini, yaqtadi bi tilkal aryahiyya tayyiba, matuƙar zai koyi da waccan kyakkyawar ɗabi'a wacce take ba da nutsuwa da kwanciyar hankali, alkarima, wacce take kasantuwa daga zuciya mai karamci. Malai ce ja'alana Allahu min ahlihi ko min ahliha bi mannihi wa karamihi. Allah ka sanya mu cikin ma'abuta wannan aiki na alkhairi da karamcinka da kuma baiwarka. Lokaci ya ja dama kuma mun zo ƙarshe. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.